Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, da ke amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da ya wannan sirri, to mutum zai yi farin ciki mai yawa insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya ma buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata sai ta zuwa siyayya, to mutum yayi wannan sirri zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirri, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirri, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 3 na dare yayi, ƙarfe 3 na dare. Idan ƙarfe 3 na dare yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Yauwa, ƙarfe 3 na dare mutum zai tashi, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta a raka'ar farko. A raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku.
Bayan mutum ya faɗa, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim." To sai mutum ya yi shi da niyyar Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Sai mutum ya faɗa da niyyar: Allah ka mun nasibi na kasuwa, Allah ka mun buɗin da jama'a za su na zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Haka mace ma za ki yi. To ana yin wuridinsa ne kullum 1111 tsawon kwana 7. Kullum 1111 tsawon kwana 7. Kuma misalin ƙarfe 3 na dare za a tashi nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratul Waqi'a ake karantawa gaba ɗaya. To ana yin wuridinsa 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a nemo zabi, zabi ba kaji ba, zabi manya manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka. Idan aka yanka sai a gasa, ya rabar wa almajirai sadaka. To in sha Allahu wannan sirri, idan namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa yayi wannan sirrin, za ku ga yadda Allah zai muku buɗe na samun ciniki. Za ku ga jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko kuma yana so za a mar wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar wannan number ta WhatsApp in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimaka mana. Bisalam.